Ni da ya Sadam, littafi na 12. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin ne da ya Sadam, littafi na 12. A littafin da ya gabata, littafi na 11, mun dakata ne daidai inda ya zo ya wuce ya shiga banɗaki, alwala ya ɗaura. Bayan ya wanke bakinsa ya fito fuska ɗaure, sallah ya tare. Yana idarwa aka yi knocking ɗin ƙofar. Kallonsa ta yi, ya watsa mata harara, ta yi ƙasa da kanta. Miƙewa ya je buɗe ƙofar. Baban gida ne da kwandon abinci, a nan ya dakatar da shi ya karɓi kwandon abincin. Baban gida ya duba shi yana masa sannu da jiki, sannan ya amsa babu wata cikakkiyar walwala. Kishin Sayyada ne kawai ke na niƙarsa. Ta riga ta gama nuna masa matsayinsa, ta nuna masa ta ma fi ƙaunar Sulaiman a kansa, ba tun yau ba ma ya ma fahimci akwai wata a ƙasa tsakaninsu. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ajiye kwandon abincin ya bai ce mata komai ba, ya haye gado, waya sai ɗauka yana dubawa. Ganin lokacin shan maganinsa na nema ya wuce. Ko na haɗa maka abinci ka ci kamun ka sha maganin? Idan dutse na magana to shi ma zai yi. Ya share ta ya duba waya, taɓe baki ta yi duk yana kallon ta ta ƙasan idonsa, ya girgiza kai fuskarsa a ɗaure ya ce, ke ba cewa ne idan mama ta zo ki bi ta ba? Ke wata irin marasa zuciya ce eh? Ta ji wani tsikar jikinta ya tashi da jin abin da ya faɗa. Ido ta zuba masa tana kallon cikin ƙwayar idanuwansa. Ya ce, da daddare ba sai na sake miki magana ba, tana zuwa sawunki a liƙafa ki bi bayanta. Shiru ta yi ta masa. Bakinta da zuciyarta sai rawa suke. Suna nan zaune aka yi knocking ɗin ƙofar a karo na biyu. Ta tashi ki je ki buɗe, ya faɗa hankalinsa kan waya. Kamar ma kar ta tashi sai ta miƙe ta je ta buɗe ƙofar, suka haɗa ido da ita. Tana sanye ne da English wear, riga da siket, ta yi rolling ɗin kanta da ƙaramin mayafi. Fuskar nan nata ta ci mai, ta yi makeup kamar mahauka. Ido ta sanya masa, gashi sai ka ce aljanu. Hannunta riƙe da key na mota da ƙaramar purse. Halima 'yar gidan General Abdulsalam, shugaban sojojin Najeriya kenan. Wani matsiyacin kallo ta watsa ma Sayyada ta tsartar da yawo. Ba ni hanya na wuce. Ta faɗi haka cikin izgili da ɗagawa. Sayyada bata ma san sanda ma ta kauce daga hanya ba, tana kallon ta ta shige ta batta a tsaye a wurin. Jikinta ya yi sanyi, ta tafi ta je jikin bango tana kallon ikon Allah. Halima ce ta isa inda yake, ta ɗaura kanta a gefen ƙirjinsa tana shashshekar kuka. Sweetheart, abin da ya same ka kenan? Wayyo na shiga uku. Ina can Gombe gurin bikin ƙawata, Kaftin Sale ya sanar da ni halin da ake ciki. Me yasa kai baka faɗa min ba? A maraice take magana, har yanzu kanta na ɗan damtsen hannun hagu. Motsi yayi yana so ma ya tashi, fuskarsa da akwai ma alamar sassauci ya ce, Halima, abun alkhairi shine ake shela, ba irin wannan ba. Da ma kin tsaya ma inda kike, kin gama shagalin bikinki kamun nan. A gaskiya sweetheart, baka so na. Ta ya ma zan iya zama a wani gurin kana cikin wannan hali? Kar fa ka manta cewa kai ne zaɓin raina, kai ne farin cikin zuciyata. Sai da ta ji wani irin gumi mai ɗumi na tsiyaya a jikinta. Ido jajur take kallon su, shi kuma ma sai murmushi yake kamar ma ba shi ne masifaffen nan ba. Inda suke ta nufa ta tsaya kansa. Baiwar Allah, daga ina? Kin shigo mutane ɗaki babu sallama babu neman iso, sai ka ce wata kafura. Ai kafuran ma suna sallama da hai ko makamancin haka. Wani wawan kallo Halima ke wa Sayyida cikin nuna kewa ce ta ce, ke ni kike faɗa wannan maganar banza? Sayyida ta ce, baiwar Allah, ba magana ba ce, gyara ne. Gyara ne na yi miki, domin dai na ga alamar kina yin abu ne irin na marasa hankali. Kut, sweetheart, wannan wace irin jahilan yarinya ce take min maganar banza? Yanzu zan sanya a ɗaure ta wallahi. Ya kalli Sayyada yana mai wani cin mur. Ke bar gurin nan, kin zo kin tsaya kan mutane saboda rashin tarbiyya. Wallahi ba zan bar gurin nan ba. Ta faɗa cikin fafatawar tare gabar dukkanin alama ma matan nan ma na da matsayi mai ƙarfi a gurinsa. Wai sweetheart, wannan yarinya ina ka samo ta? Da gani ma 'yar ƙauye ce ko? Duba, duba, jiya da take magana. He da he kawai ko? Dariya ce ta kusa kubce masa yadda Halima ta faɗi maganar, sharri ne kawai dai, amma sai da ba ta irin wannan magana. He da he. Za ki bar gurin nan koko sai na sanya yanzu an zo an je an yi waje da ke? Halima ta ce wannan magana cikin hayaniya ta yi shi. Sai da ta gyara tsayuwarta har ma da riƙe ƙarfen gado ta ce, sai dai in ke ce za ki fita daga ɗakin nan, wallahi baki isa ma ki tambaye shi matsayina a gurinsa ba. Halima ta kalle shi wanda ya zuba musu ido kawai da yana kallon ta ce, sweetheart, Ba na son munafurci. Shin kai ma kana son ka soma tara mata irin su ne? Irin su in shin kai ma ka fara tara mata irin su Sale ne? Ya ce ke ba na son hauka malama, wannan ƙanwata ce ita. Sai da ta ce me za ka ɓoye mata? Ka ce mata ni matarka ce, in ya so ko me za ta yi sai ta yi. Halima ta miƙe tsaye a zabure tana faɗin da gaske take wannan magana da ta faɗa? Ƙaramin tsaki ya ja, ke kin ga na yi kama ma da wanda zai auri wannan 'yar ƙauyen Halima? Ta ce ni ma dai haka na gani sweetheart. Sai ta koma ta zauna tana yi wa Sayyada kallon banza. Sayyada ta kai ciye biyu tunnuƙe ta, lallai ya Saddam ɗin nan ita yake disgawa a gaban mutane. A zuci ta ce ke karuwa, tashi ki fita daga ɗakin nan ko kuma in tara miki jama'a. Halima ta ce ke ni kike kira da karuwa dan kutumar ubanki? Kin san waye ubana kuwa? Sayyada ta ce oho oho miki, koma waye ubanki dai mene me ya dame ni? Wannan ba damuwa ta bace. Karuwa kuma na faɗa. A zafafe Halima ta tsinke mata mari, ta shaƙe mata wuya ga jibga a jiki, ta jibga ta da jikin gini. Ke Halima sake ta, ya faɗa cikin ƙarfin murya. Sweetheart, kana jin abin da yarinyar take cewa? Eh, na ji, sake ta. Ta tsinka mata mari a zafafe, don ubanki? Ni? Halima ta shaƙe mata wuya, hijab a jikinta. Ke Halima sake ta, ya faɗa cikin murya. Sweetheart, kana jin abin da take cewa ko? Eh, na ji, sake ta. Halima ta sake ta tana huci. Sai da ta karkaɗe hijab ɗinta ko a jikinta ita ma sai huci take. Sai da fita daga ɗakin nan. Cikin tsawa yayi magana da nufin ma tozarta mutum. Gwiwowinta duka suka yi sanyi, ta kalle shi ya ware mata manya-manyan idanuwansa wanda sai zai yi rashin imani ko rashin mutunci yake buɗe su. Ko baki ji abin da na ce ba, fita ɗakin nan. Wani ƙarfin zuciya ya zo mata ce ko baka faɗa ba zan fita yanzu. Ƙofar fita ta nufa, zuciyarta na wata iriyar ta farfasa. Da sauri ta buɗe ƙofa ta fice daga ɗakin, zuciyarta na wani irin tafarfasa, rarraba ido take a harabar gurin. Kai tsaye kawai sai ta nufi ƙaton gate ɗin da yake cike da sojoji, ko tsoro babu, bata ji burinta kawai dai ta fita daga barak ɗin. Ba ta taɓa tsammanin Saddam zai yi mata irin wannan wulaƙanci ba. Tana tafiya tana share hawayenta, baƙin ciki ya mata yawa. Ta yi ta yi ta tsayar da hawaye, abun ya fasakara. Dole ne ta ƙyale su kawai su zuba rashin mutuncinsu tunda dai haka suka buƙata. Bayan fitarta daga ɗakin, saboda ya san wautarta, sai ya ɗauki wayarsa ya kira ɗaya daga cikin sojojin da ke bakin gate ɗin, ya ce za su ga wata yarinya ta fito yar kimanin shekaru 15 ko ƙasa da haka, tana sanye ne da atamfa blue, kar su barta ta fita. Ai kuwa haka ne faru, sai da na isa suka tare mata hanya. Ta yi ta yi su buɗe mata suka ƙi, kawai dai sai ta nemi gurin bakin gate ɗin ta sanya kuka na baƙin ciki. Lokacin da yake wayar Halima ta shaƙa da yawa, bayan ya gama wayar ta ce wai menene idan ma ta fita da zaka damu? Ni fa jikina ya soma bani akwai wani abu a tsakankaninka da yarinyar nan wallahi. Ya ce babu wani abu a tsakankaninmu, na faɗa miki ƙanwata ce, karki damu. Da ke ta saba da wannan daɗin bakin nasa sai ta warware ta ce ya maganar auren mu to? Kallon shashasha ya yi mata ya ce ashe ma baki aje wannan maganar a gefe ba kenan? Halima ta tunzura tana huci ta ce wallahi ba zan aje maganar nan ba har sai na cimma burina a kanka, ko me za ka yi min zan jure. Shiru ya yi mata kawai. Ta ci gaba da cewa yanzu baka ji kunyar faɗa min wannan maganar ba? Wani irin so ne ban nuna maka ba? Zaka ce na ajiye maganar aure a tsakankanina da kai? Insha Allah kamar an yi ma an gama. Kallon mahaukaciya kawai yake mata, yo. Shi wannan ko da matan duniya za su ƙare ai baya taɓa jin zai aure ta. Wai shi ce ta yi ƙara, yana duba ya ga Mu'azu. Ɗaya daga cikin sojojin bakin gate ɗin ya ce labai yarinyar nan fa gata ta zauna tana turjiya kan hanya, kuka kawai take yi. Ya ji wani iri a jikinsa jin abin da Mu'azu ya ce, please Mu'azu, ka yi ƙoƙarin kawo min ita ɗakin nan da nake kwance. Mu'azu ya ce okay insha Allah. Babu irin rarrashi da Mu'azu bai yi mata ba, amma fafur ta ƙi bin shi, ita dole sai sun buɗe mata ƙofa ta fita. Mu'azu ya ƙara kiran nombarsa a karo na biyu ya ce ka yi haƙuri ka ba ta wayar ka ce za mu yi magana. Nan ma sai ya ta ƙi karɓa. Ƙin karɓar wayar ta yi, zuwa yanzu ta daina kukan sai dai kan baƙin ciki da ke cikin zuciyarta. Ko da Mu'azu ya sanar da shi cewar ta ƙi karɓar wayar sai hankalinsa ya tashi. Har ya yunƙura zai tashi da nufi ya je ya dawo da ita, sai zuciyarsa ta raya masa cewar kar ya je ya rarrashe ta, mutuncinsa zai zube a gurinta. Ya koma ya kwanta fuska a cuɗe. Halima kam tana ganin hankalinsa ya tashi kan yarinyar sai ta fashe da kuka, ta miƙe a zafafe take ƙarfafa tana ta farfaɗa masa baƙaƙen maganganu wanda suka sanya ya buga mata muguwar tsawa da ta sanya ta ɗibi takalminta a hannu ta fice daga ɗaki. Hankalinta a tashi ta nufi bakin gate ɗin, ganin Sayyada a tsugune ya sanya ta isa inda take tare da ce mata komai. Ba tare ta ce mata komai ba ta miƙar da ita tana girgiza kafaɗarta. Ki faɗa min gaskiya, me alaƙar ki da Saddam?
Ɗazu kin yi wata magana wacce ta sanya jikina ya sanyi, don girman Allah kar ki ji tsoro na. Saida ta ce, akan me ma zan ji tsoron ki? Ciki ke bani koko sha? Ko kuma aljanna kike rabawa da zan ma ji tsoron ki? Gaskiyar magana shine ni Sayyada matar Sadam ce. Yau kwanan mu 6 da ɗaurin aure. Halima ta sulale a gurin ta faɗi, ji take kamar ma ta ɗora hannuwanta a kata kurma ihu. Gumi duk ya biya jiƙata, ni Sadam zai yaudara jama'a? Hawaye ne suka soma kwarinya a cikin fuskarta. Sai da ta saki baki tana kallon ta, wai kuka take kan ɗa namiji, lallai bata da hankali. To ganin Halima na hawaye sai hankalin sojojin nan ya tashi, sanin wace ce Halima yasa suka fara gutsiri tsoma a tsakankanin su, su ma sai yanzu ma suka fahimci ma cewar ashe Sayyada ita ce amaryar Sadam. Da ya je can ƙauye aka ɗaura masa aure. Lallai Sadam bai kyauta ba, kuma a zahirin gaskiya ya yaudari Halima, domin dai ta sakankance da cewar zai aure ta, amma ya yaudare ta. Miƙewa ta a jikace ta gyara yafan mayafinta. Ta gyara yafan mayafinta. Miƙewa ta yi jiki a jikace ta gyara yafan mayafinta, ta ɗauko pot ɗinta ta koma ɗakin da Sadam ɗin yake. Ya miƙe tsaye idanuwansa kan ƙofa yana so ya ga shigowar yarinyar. Halima ta faɗo ɗakin, yadda ya ganta a jikace sai da gabansa ya faɗi. Ya san halinta ba ta da hankali, yanzu za ta yi masa hauka, sai ya ɗaure fuska tamau. Yana kallon ta ya ce, ba cewa ne ki fice ki bar min ɗaki ba tunda ke ma ba. Bai ƙarasa ba ta ɗaga masa hannuwa, rufe min baki, baƙin algungumi azzalumi. Sai ya saki baki yana kallon ta tace, nan ka faɗa min cewa yarinyar nan ƙanwarka har da rantsewa, yanzu kuma ina fita ta tabbatar min cewa matarka ce yau kwana 6 da auren da ɗaura maka aure da ita. Ni za ka yaudara? Ashe dama za ka iya yi min haka a irin ƙauna da so da nake yi maka? Tana hawaye take maganar. Tausayi ta bashi ya ce, kin ga kar ki ɗauka wannan auren zai yi tasiri sam. Bana son yarinyar, kawai umarnin iyayena na bi, amma ke kanki kin san yarinyar ba sa'ar aurena ba ce. Idan ma kin kwantar da hankalinki, nan gaba kaɗan za ta zama 'yar aikin gidanki. Ai na daina yarda da waɗannan kalaman naka na yaudara, wallahi ka bani mamaki Sadam. Ashe kai mayaudari ne ban sani ba? Ashe kai macuci ne azzalumi? Shan kunu ya ce, idan ma kin san ma baƙaƙen maganganu za ki faɗa min, to sawunki a liƙafa ki kama hanyanki ki fice, idan raina ya ɓaci ba za ki ji da daɗi ba. Kallonsa ta yi daga da ta ga ya ci kunu ta san halin rashin mutuncinsa, idan abu ya motsa masa duk da bashi da lafiya zai iya dukanta ma. Ta ce, idan ni ‘yar halak ce daga yau na rabu da kai. Ta saka kai ta fice daga ɗakin. Kafaɗa ya daga alaman abun ma bai dame shi ba. Ya isa bakin ƙofa ya tsaya yana kallon dambarwar da ke faruwa tsakanin Sayyada da su Mu'azu. Ana buɗewa Halima ke Sayyada ta yi waje da gudu, Halima ta fice da motarta. Ya ga lokacin da ta fita daga barak ɗin sai ya koma ɗakin a gaggauce ya kira lambar Habu. Yana ɗaga ya ce, Habu, duk abin da kake ka ajiye, yanzu yanzu yarinyar nan ta fita, ban ma san ina ta nufa ba. Kaftin Habu ya ce, wace yarinya wai? Cikin kufula ya ce, Sayyada fa nake nufi. Habu ya kashe waya hankalinsa a tashe ya fito. Ya fita daga ofis ɗin. Gate aka buɗe masa ya fita, can ya hango ta tana tafiya a gefen titi. Ya bi bayanta da sauri, sai da na jin sahun mutum a bayanta ta waiwaya sai ta ga Habu ne. Ranta ya ɓaci, ita fa ba za ta koma ba, ta riga ta yi alƙawari. To da yake ma tafiyar ba ɗaya ba ce, Kaftin Habu ya iske gabanta ya tare ya ce, Sayyada, ina za ki je yanzu, wa kika sani? Kika fito kan titi kina tafiya. Ta share hawayen da ke zubo mata ta ce, zan koma Dabi ne. Akan wani dalili? Sayyada, me yayi zafi? Sai ta fashe da kuka ta tsuguna a gurin. Tausayi ta bashi ya dinga rarrashinta sai da ya ga ta yi shiru sannan ya ce, Sadam ne ya miki laifi ko? Daga kai ta yi ta ce, ka yi haƙuri da abokina. Daga kai ya yi ya ce mata, ki yi haƙuri da abokina, yana da zafi ne, amma kuma mutum ya idan ya iya zama da shi shikenan, shi mai sauƙin hali ne. Ki taso mu koma yanzu haka shi ma ya turo shi ne ya turo in ɗauke ki, don Allah kin ji?
Ta ce, yaya Habu, ni ba zan koma ba, tun jiya yake min masifa, motsi kaɗan faɗa da ƙyara da hantara, me na yi masa? Kawai dai dan ya ga ina son shi shine fa ya koro ni daga ɗakin saboda budurwarsa. Cike da mamaki ce, budurwarsa kamar yaya? Ta ce, wata ce wai Halima ta zo shine fa ta zage ni, shi ne fa ya ce na fita. Kaftin Habu ya girgiza kai, ya san za a raina wai an saci zanin mahaukaciya. Halima ta zo kenan, to Allah ya rufe asiri. Ki yi haƙuri sai da zan nuna masa kuskurensa, har ma yaushe ne ma za ki fifita zai fifita budurwarsa akan matarsa ta sunna. Ki yi haƙuri kin ji ko? Ki zama jaruma, ki zama jarumar mace mai juriya kan komai kin ji? Kaftin Habu dai da mutunci ya dinga rarrashinta.
Kuma yana da mutunci a idonta, shi ne ma dalilin da ya sa ma kawai dai ta hakura ta bi shi suka koma cikin barikin sojoji. Yana hango zuwan su ya koma cikin ɗaki, hankalinsa ya kwanta, shi kansa ya rasa gane me ke damunsa kan yarinyar nan. Yana kishin ta matuƙa, haushin abun da ta yi masa kan Suleiman ne ya sa shi ya kore ta. Sai da suka hawo sama suka faɗo da Habu sannan suka rabu. Kaftin Habu ya nuna masa abun da yake bai dace ba, ko babu aure a tsakankaninsa da Sayyada ƙanwarsa ce, bai kamata ba ya fifita wata kanta ba. Da ya ga dai abun ya ɗauki zafi sai ya share shi ya nemi guri ya kwanta har ma lumshe idon sa yayi. Kaftin Abu ya kalli Sayyada ya ce, idan ya yi miki wani abu da bai gamshe ki ba to ki sanar da ni, ai shi ma yana da na gaba da shi, kuma ma a dokar aikin mu ma ba mu yarda ma da cusgunawa matan mu ba. Jin abun da Abu din yake faɗa mata yasa ya buɗe ido yana hararar sa ya ce, zaka zuga ta ne ko ta yi min rashin kunya, dama ba ganin mutunci na take ba. Habu ya ce, ni ba zuga ta nake ba, ina koya mata dabarbaru ne da yadda ma za ta ƙwaci kanta a hannunka, saboda na lura kai ɗin ka fiye son kanka da yawa. Miskilin murmushi yayi ya mayar da ido ya rufe. Kaftin Habu ya ce, me kike so na siya miki anjima? Ta ce babu komai. Ya ce ki bari zan siya miki shawarma, ki ci abinci, kar ki bashi, kin ji ko? In na kawo miki duk abin da na kawo miki ko kaɗan kar ki tsan masa, ki ci kayan ki ke kaɗai. Murmushi tai tana mamakin karamci da kyautatawa irin na Habu. Bayan Kaftin Habu ya fita sai ɗakin ya shiru, sai da ta yi kicin kicin da fuska ta ƙi kallon ma inda yake kwance. Ta yi alƙawarin ai tana rawar jiki a kansa, ballantana ma har ya samu damar wulaƙanta ta, to ba za ta kuma ba. Buɗe munafukan idanuwansa yana kallon ta, amma sai ka rantse da Allah cewar ba ita yake kallo ba. Yanzu tausayi take bashi sosai. Gyaran murya yayi wai ko za ta juya ta kalle shi, ya gama ko da wasa ma bata juyo ba. Ya cika da mamaki ƙwarai sai ya fara ɗan tari. A hankali a hankali ta yo wannan karon kan ta ɗan juyo amma babu walwala akan fuskarta. Ta ɗane tuni ma ta je inda yake tana rawar jiki, sai ya ga motsi a inda take. Ɗauke kanta ta yi ta ɗora ƙafafuwanta duka akan kujera ta zuwa ta tafi ta baya. Ke, ya ambata, ta san ita yake sai ta share shi. Ko ba kya ji na ne? Ina yi miki magana? Sai da ta ci kunu ta ƙi amsa, ballantana ma ta kalle shi, idan ya gaji ma ai zai kira sunanta. Sai ya ambaci sunanta cikin kasalalliyar murya. Kallonsa ta yi tana zumbura baki. Kina ji ina magana kin yi banza da ni ko? To ai ba sunana ke ba. Ok, na ji. Ina magani na? Ni ma ban san inda yake ba. Ta faɗa tare da ɗauke kanta. Shiru ya yi ya mata ya koma ya kwanta, dama dan dai kawai ya yi magana ne. Ya san ma lokacin shan maganin ma bai yi ba, amma kuma kawai dan ya nemi magana. Da ke ɗakin da TV sai ta kunna kallo ta rage bolon, wani Indian film ne take kallo, hankalinta ya ɗauke kan fim ɗin. Ana soyayya Sharukan da Saif Ali. Sharukan ne da Saif Ali Khan sai Preity Zinta. Filin ɗin dai ana soyayya fim ɗin sosai, babu laifi sosai burge ta, ita dai a cikin ranta ta fi son ma yarinyar ta auri Sharukan, a ganin ta sun fi dacewa. Sadam na ganin yadda ta mai da hankalinta kan fim ɗin, cikin zuciyarsa ya ce yarinyar yar soyayya ce fa. Ganin magariba ta gabato ya sa ya ce ki kashe tibin nan haka ki je ki sallah malama, kin ƙura wa TV ido, yar ƙauye kawai, yar ƙauyen dabi kawai. Bata ce masa komai ba, ta kashe TV ta nufi banɗaki da ke ɗakin. Alwala ta yi ta fito ta tada sallah. Cikin dabara ya miƙe ya nufi banɗaki domin ɗauro alwala. Sai bayan sallan isha'i sannan Hajiya Fatsima ta iso ita da baban gida suka gaida shi sosai tana tambayar jikinsa. Sayyada ta ce alhamdulillah, ta ce ga ma kaya na ɗebo miki tun da dai zaman asibitin ya kama ki, abban ku ya ce ki zauna ki jinyar mijinki. Rufe fuska ta yi tana dariya, ya ce mamana wannan yarinya babu abun da ta iya, komai ni nake yi da kaina, ni dama cewa na ma idan ma kin zo kawai sai ku koma gida tare. Hajiya Fatsima ta ce da ido na fa na ga fa yadda yarinyar nan take tarairayar ka, haba Sadam, sai da na iya ƙoƙarin ta kanka. Ya ce mama ba za ki gane abin da nake nufi ba, amma babu komai za ta zauna ɗin. Mama zan bi ku mu koma gida. Ta faɗa kanta a ƙasa cikin mamaki ta ce saboda me za ki bar mijinki ki koma gida? Sayyada ta ce shine baya son zamana a gurin. Hajiya Fatsima ta ce to in ma ban da abinki Sayyada, ba gashi kin ji da kunnen ki muna magana da shi ba ya amince ki zauna. Sai da ta shiru, tabbas da za ta iya fitowa a mutum ta fayyace mata irin cin kashin da Sadam ya yi mata tsakanin jiya da yau, amma babu komai za ta zauna kamar yadda ta buƙata. Suleiman da Alhaji Auwal ne suka shigo tare da baƙi.
A bakin gado da yake kwance suka nufa suna dudduba shi. Suleiman ya saki fuska sosai kamar ma ba ɗazu suka gama faɗa ba. Shi kuwa gogon naku da yake ma baya iya ɓoye fushinsa, aiko ko kallo Suleiman bai ishe shi ba. Sai kusan ƙarfe 9 na dare suka tafi. Bayan tafiyarsu da minti 5 dakta ya shigo domin duba shi. Yallaɓai, yana da kyau ka ci abinci, ka sha magani, ka kwanta ka huta. A gurin miƙin nan har yanzu bai yi abin da ya kamata ba. Yana magana yana kallon ƙwayar idanuwansa. Kaga wannan wurin bai yi yadda muke so ba. Kana yawan motsa wurin. Ya ce, kar ka damu dokta, zan kwanta yanzu. Dakta ya kalli Saida ya ce, madam, a bashi abinci ya ce sha magani ya kwanta. Ta ce insha Allahu. Dakta na fita ta yi kwanciyar ta akan doguwar kujera, sai ta rama ma abin da ya mata, kuma ma zai gane ma tana da rana ko ma bata da rana ma a gurin shi, wallahi sai ya tantance. Ke, ya ambata a hankali. Sai na jinsa ta yi banza da shi. Ke, ya sake faɗa. Shiru ta ya ce, ko ba kya jin abin da dakta ya ce ne? Ki bani abinci da magani na kwanta. Zumbura baki ta yi ba tare da ta juyo ba ta ce, ai kai ɗin ma ba yaro ba ne, kana iya ma haɗa abincin da kanka, ka sha maganin kuma da kanka. Ciwo dai kan baya hana ka kokowa, don haka kuma ba zai hana ka cin abinci ba. Wayarsa ta yi ta ringing sau kusan bakwai ma bai duba ba, ballantana ma ya gane mai kiran. Kamar sai ya dama ta ɗaga ta yi masa magana, duk sai ta ji ma maganar bai zo bakinta ba. Ita kuma jikinta ne ya sanyi ganin ya kwanta ma bai sha maganin ba, sai ta miƙe tana mutsutsuka ido. Addu'a take Allah ya sa Kaftin Habu ya shigo. Ai kuwa Allah ya amsa addu'a ta, shine ya shigo hannunsa riƙe da ledoji. Kaftin Habu ya shigo ɗakin tare da faɗin, ashe ma baki bacci ba. Ta ce, ina jira ma ka kawo min shawarma ta. Dariya ya sa ya ce, sayyada bakinki na son cin daɗi ko? Tana murmushi ta ce, to waye ma baya son daɗi? Ya ce, to gashi, a ci lafiya. Ledoji ya miƙa mata ta karɓa tana godiya, shi kuma ya isa bakin gadon Sadam ya ce, abokiya jikin? Alhamdulillah, ya faɗa ɗan cakushe. Habu ya samu kujera ya zauna yana masa hirar abin da ke faruwa a Kano. Su ma 'yan Boko Haram sun shiga, sun ma addabe su. Labari ya same su cewar an kama wani a cikin unguwar Ja'in, ya shiga a Daidaita Sahu da bom a jikinsa. Sai da ta ce, wallahi ya Habu, ina tsoron mutanen nan, Allah ya sa kar su shiga garinmu. Habu ya ce, insha Allah Allah zai kawo mana ƙarshen matsalar nan. Za mu yi maganin su da yardan Allah. Hira suka ci gaba da yi tsakankanin Sadam da Habu. Akwai shakuwa da yadda da juna, shi yasa ma duk wani abu da ya danganci Sadam ɗin Habu yake shiga ciki, yake kane kane. Ya ce, ɗazun ma kafin in shigo Halima ta kira ni ta sanar da ni abun ma da ya faru da kai da ita. Kaga irin abun da nake guje maka ko? Sadam ya ce, dan Allah ka rabu da ni, zancen wata Halima ita ko ita ke wahalar da kanta saboda tsabar bata da hankali. Wai magana take min yaushe ma zan aure ta. Habu ya ce, shi yasa ma na so ka faɗa mata tun tafiya ma bata yi nisa ba, yanzu sai da ka bari mata sakankance za ka aure ta sai ka wani cewa wai wai hakan bai dace ba, wallahi yaudara ce. Tsaki ya ce, Habu, ba fa zan auri yarinyar da ta san ma wani namiji a waje ba, ka san ni ina da kishi, ina zargin Halima da bin maza, shi yasa ma san ma bana sanya ta a raina. Habu ya ce, to Allah ya zaba mana abin da shine yafi alkhairi. Sai da na jin su suna magana bata ce komai ba. Kazar take ci tana kurɓar yogurt. Amma duk jikinta ya yi sanyi da jin labarin Halima. Tana jin yana ambaton sigari ta kalle shi. Ta kalli Kaftin Habu ya ce, ni bana da ita yanzu. Da sauri ta ce, yaya Habu, kar ka bashi abinci da magani fa, dakta ya ce ya ci ya sha, shine ya kwanta. Ya ce, ashe ma bai ci abinci ba. Daga kai yayi alaman eh. Habu ya ce, to ai laifinki ne sai da ke ce ya kamata ma ki bashi abinci ya ci kafin ki bashi magani. Tura baki ta ce, ya Habu, shine fa ya ce bana da amfani a gurin shi. Da ni da babu duk ɗaya ne, shine na bar shi ya ci abincinsa da kansa tunda da ni da babu duka ɗaya ne. Habu ya sa dariya ya ce, lallai sai da baki san waye Sadam ba. Idan ma za ki dinga saka maganganunsa a cikin ranki za ki yi ta damuwa. Mijinki wani irin bauɗaɗɗen mutum ne. Shiru tai. Habu ya ce, yanzu dai bari in fita in ba ku guri, sai ki bashi abinci kamar yadda dakta ya ce, amma kar ki sa mishi kazarki ta amarcin. Karki sanya, karki bashi ya jikin jiko. Dariya kawai ta. Habu ya kama hanya ya fita. Sadam na bin sa da harara, shi a ganin sa wannan abun da Habu ke yi kamar ma zub da girma ne. Ko da yake ai gwara ma Habu akan Suleiman, gode gode da shi ya dinga wasa da yara ƙanana. Sai da ta kammala cin abinci tsaf sannan ma ta haɗa masa nashi a plate ta nufi gadon da shi. Koma da kayanki, ba zan ci ba. Tun kafin ta ƙarasa ya dakatar da ita. Sakare ta yi da plate ɗin abinci a hannunta, ya miƙe a hankali ya isa inda abincin yake ya zuba wani ya dawo ya zauna yana ci da cokali. Jiki a mace ta je ta ajiye ta na plate ɗin ta nufi banɗaki, wanka ta yi ta wanke bakinta ta fito ɗaure da zanin atamfa a jikinta, duk ta jiƙa gashin kanta. Ya bi lafiyar fatar jikinta ya kwanta. Ganin a halin da ta fito ne ya sa ya yi saurin ɗauke kansa. Ashe munafurci ne kumbiya kumbiya da take yi a cikin hijab. Yana kallon ta ta ƙasan ido. Ta ɗauko ƙaramar rigar bacci iya cinya ta sanya, ta ɗaure gashin kanta ba tare da ta sanya hijab ba. Ta kwanta kan kujera tare da miƙe santala santalan cinyoyinta. Duk sai ya ji abincin ya fice masa daga rai, ya aje filet ɗin a kan durowa. Ya miƙe a daddafe isa firij, ruwa ya ɗauka ya koma ya zauna. Sai da kan bacci ne ya fara ɗaukanta mai nauyin gaske. Lalacewa ya gurin kallon, burinsa kawai da ya ji jikinsa na gogayya da nata. Yana mulmula 'yan ƙananuwan nonuwa da ke gigita shin nan. Cikin tsananin sha'awa ya miƙe ya isa inda take kwance, tsayuwa ya yi a kanta, ya rasa ma inda zai fara. "Ke, ko ba kya jina ne?" Abin da ya iya cewa kenan, shiru bata motsa ba. Ya tsuguna tare da tsirawa fuskar ta ido, hannu ya saka ya shafa leɓunanta da ke gefen fuskarta. Ajiyan zuciya ya sauke mai zafin gaske, a gaggauce ya ɗora bakinsa kan nata yana tsotsar leɓunanta yana lumshe ido kamar wanda ke shan alawa. Haka yake ji. Hannu ya saka yana shafa gashin kanta, a firgice ta tashi tana zara ido, sai ta gan shi a gurfane a gabanta ya yi tarmazazzai. Mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ni gaba ɗaya sai shirme nake ta yi ma, ban gane ma me nake faɗi ba. Saboda haka mu haɗa littafi na gaba za ku ji yadda za ta kasance. Ni da ya Sadam kenan.